Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa cikin wannan channel ta Alhassan ICT Online. Kamar yadda kuka sani dai, za mu yi magana ne akan Pi Network. Amma kafin nan, da Allah ku danna mana subscribe kuma ku danna alaman ƙararrawa, saboda duk bidiyon da muka yi ya ringa zuwa muku kai tsaye ta filin notification na wayanku. To alhamdulillah, kamar yadda kuka gani a title na wannan bidiyo, za mu yi magana ne akan bambancin pioneer da kuma miner. Idan muka ɗauki na farkon, idan aka ce pioneer, ana nufin mutum ne wanda tun farko yadda ya ji labarin Pi, ko kuma wani ne ya bashi labarin Pi, ko kuma ya gani ne online ya ɗan yi bincikensa a kai, ya zo ya samu application, ya downloading, ya fara mining, ya fara bincike akan ya za a yi yayi kaza a Pi, ya za a yi yayi kaza a Pi. Musamman na farko in ce ya je ya yi verification, phone number verification da sauran abubuwa, ya buɗe security circle, duka ya san waɗannan ne ta hanyar maybe yana gani online. In ce dai a taƙaice yana yin bincike. Asalin pioneer kenan. Dole a san pioneer da bincike. Duk wanda ba pioneer na asali na gaske ba, su ne marasa yin bincike. Don akwai waɗanda asali su ba su cika damuwa da wani abu ba, sai dai kawai su je su zauna su yi mining. Mining ɗin ma sai wani sai an tunatar da su. Amma pioneer, in ya cika pioneer, dole ne zai ringa bincike, musamman ta ɓangaren abun da ya shafi social media, don ta ɓangaren ne abubuwa suka fi trending abun da ya shafi Pi Network. Na farko zai ringa shiga Facebook ko kuma Instagram ko kuma uwa uba in ce Twitter, ya ringa neman labarai, ko kuma ya ringa hawa YouTube, yana subscribing to channels da suke da alaƙa da Pi Network, Pi News, abubuwa da suka shafi, idan mai ilimin turanci ne zai ringa bincikan abubuwa da suka shafi in ce white paper na Pi Network, ya ringa karantawa. Kuma asalin pioneer an san shi da zurfafa bincike akan abun da yake yi. Duk wanda baya zurfafa bincike akan abun da yake yi, ina ga kaman bai mahimmanta abun bane, amma an san pioneers da zurfafa bincike akan abun da suke yi. Wannan ina ɗan bambance mana tsakanin pioneer da miner ne kamun in zo kan miner ɗin. Tun daga nan mutane za su iya fahimtar waye ne miner, waye ne pioneer. Pioneer asali mutum ne na jama'a zan ce, don saboda dole ne pioneer na asali ya kasance mai taimako. Daga nan sai mutum ya ringa tantancewa shi pioneer ne ko kuma shi miner ne. Pioneer ya kamata ya kasance mutum ne mai taimakon jama'a, musamman a irin lokacin da muke ciki yanzu. Mutane wasu sun yi KYC, wasu ba su yi KYC ba. Akwai masu buƙatan taimako ta hanyoyi daban-daban. Idan mutum yana following na kamar social media irin su WhatsApp, WhatsApp groups, akwai hirarraki ko kuma in ce zantuttuka da yawa da suke yawo a irin waɗannan platforms ɗin akan yadda za ka taimaki mutum, kuma kana tare da mabukata sosai a jikinka, kuma kai mamallakin available balance na Pi Network, ya kamata a ce ka yi wani abu akan wannan, sabida gyaran lahirar mu. Sabida Pi Network kamar rahama ne zan ce daga Ubangiji, ya kamata a ce muna amfani da shi wurin ƙara kusanci ga Allah. Wannan ma hali ne na pioneer, ba wai miner ba. Sabida ya kamata mu ringa tantance tsakanin pioneer da miner. Miner zan zo kan magana a kansu insha Allah. Amma pioneer an san su ne da taimakon jama'a da kuma bincike kamar yadda na yi magana. Dole ne ko da baka jin turanci misali, akwai kowane yare da kake yi ko kuma in ce da kake ji, akwai bayani wanda suka yi bayani mai inganci kuma yadda za ka fahimta da yaren da kake ji ɗin. Akwai wanda suka yi bayani abun da ya shafi Pi Network da wannan yare. Saboda haka dole ne ka yi bincike ka samu wannan yaren, ka samu wannan zantuttuka da suka shafi Pi Network masu amfani, saboda ya kamata ne a matsayinka na pioneer, in dai kai ba miner ba ne. So abun da nake so mu fahimta shine Pioneer na asali a yanzu iwar haka ya kamata a ce idan ka yi KYC, ka yi holding na Pi naka, ka jira lokacin da, don pioneer dole ne ya ringa bincike kamar yadda na faɗa. Za ka ringa bincike musamman a su Twitter handle na Pi Network, official Twitter nasu. Za ka ringa bincikawa ka ga meye ne update, yaushe ne za a fara kaza, yaushe ne za a fara buɗe kasuwanni, yaushe ne aka sake SDK, yaushe ne, meye ne SDK ɗin ma tukuna. Duka wannan haƙƙin pioneer ne ya yi bincike a kai. Yanzu lokaci ya wuce da mutum zai zo wai ya same ka da kanshi ya ringa baka bayani akan abin da ya shafi Pi Network a matsayinka na pioneer. Idan kana da ubangida ma, wato wanda ya buɗe maka Pi, kai referral nashi ne, yanzu bai da lokaci da zai ringa zuwa yana maka wasu sungulloli. Ya kamata a ce jama'a sun farga a matsayinsu na pioneers, ba miners ba. So pioneer na asali yanzu ya kamata idan bai yi KYC ba, to ya je ya duba checklist menu a wannan nashi, Pi Mine application nashi. Idan ka duba, za ka duba ka yi step by step abun da ya kamata ka yi kamun ka yi KYC. Ina ji akwai kusan step huɗu ko kuma biyar wanda ya kamata mutum ya yi kamun nan ya yi KYC, irin su confirming wallet address, committee lock up, confirming saving na passphrase naka a wuri ingantacce da sauransu. Wannan duka ya kamata wanda bai yi KYC ba ya tabbata da ya zo dab step inda ya kamata ya yi KYC a wannan checklist din, ya duba mai kyau. Wannan shine asalin pioneer kenan, ba miner ba. Idan na zo ta ɓangaren miner, shi kuma miner mutum ne kawai wanda da ƙyar maybe aka buɗe masa Pi ɗin ma, amma yawanci alhamdulillah yanzu miners sun fara komawa pioneers na asali, saboda sun fara ganin abubuwa, an fara hada-hada, an fara P2P trading da sauransu, suna jin cewa za a buɗe kasuwan da sauransu. Yawancin miners ɗin sun fara rikidewa su koma pioneers, saboda abubuwa sun fara tabbata musu a idonsu. Ban san me yasa ba, wasu mutane ba sa fahimtar abu da sauƙi sai sun samu wani hujja ko me. Amma asalin pioneer ya kamata a ce tun farkon Pi Network, in dai dama kana bincike, wato dama in sunanka asali pioneer ne, ya kamata a ce ka san komai, ba za ka tsaya kana wani shakka akan Pi Network ba. Amma yanzu alhamdulillah miners sun fara dawowa pioneers. Miners, kamar yadda za ku gane, su ne akasin abun da na irga na pioneers. Miner shine kawai wanda zai iya zai shiga, komai yi masa ake yi, shi kaman bai damu da abun ba. Kamar misali, ya tsaya ya ringa bincike, ya tsaya ya ringa shiga application yana neman updates akan abun da ya shafi Pi Network, sorry, ya ringa shiga social media yana neman updates akan abun da ya shafi Pi Network. Duk wannan miner ba ruwan shi ba ne. Shi kawai aikinsa in ma ya ƙoƙarta kenan ya ringa shiga ya ringa dannawa kullum, da ya shiga ya danna ya fita sai gobe, sai dai ya ji wani abu a bakin wasu jama'a. To bana fatan mu dawo haka, ina fatan mu dawo pioneer, mu cika siffofi na pioneers kuma mu ci gaba da mining, kuma Allah ya taimake mu akan abun da muke yi. Mu ringa tambayan abubuwan da suka shafi Pi Network a wurin manyanmu, don ni gaskiya na gode wa manyanmu na groups, musamman akwai shugabanninmu a cikin irin groups na Pi Pro Arewa da su Pi Network Arewa Superstars da groups saura da yawa na WhatsApp. Wannan WhatsApp groups kawai na irgo, akwai irin su groups na akwai irin channels na YouTube wanda suke taimakawa sosai, mutum zai iya searching. Misali in baku kamar wannan channel ɗin, idan mutum na bibiya, ina ɗan sake updates iya abun da na sani akan abun da ya shafi Pi Network. Da Allah ku danna mana subscribe saboda ku ba mu ƙarfin gwiwan samar muku da ingantattun bayanai akan abun da ya shafi Pi Network da ma technology gaba ɗaya. Na gode sosai. Peace.